Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a wannan dare, inda za mu kawo muku cewa ma'aikata a jihar Zamfara na ci gaba da amfana da shinkafar gwamnatin tarayya a farashi mai rahusa. An yi kira ga al'ummar musulmi su ruɓanya ayyukan ibada a goman ƙarshe na watan Ramadana. Sannan za ku ji cewa a yayin da bukukuwan sallah ke karatowa, teloli sun koka game da ƙarancin wutar lantarki. Da fatan an sha ruwa lafiya. Yau Laraba, 19 ga watan Ramadana, shekara ta 1446 bayan hijiran fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 19 ga watan Maris shekara ta 2025 miladiya. Ku kasance tare da ni Aliyu Shehu domin jin labarin. An yi kira ga gwamnatin tarayya ta inganta yadda ake raba shinkafar da ta samar domin saidawa ma'aikata a cikin farashi mai rahusa. Wasu ma'aikatan gwamnatin tarayya suka yi kiran a lokacin da aka fara kaddamar da saida shinkafar a jihar Zamfara. Wakilin Halliru Muhammad Umar na da ci gaban rahoton.
A ƙoƙarinta na rage wa 'yan Najeriya matsanancin tattalin arzikin da suke fuskanta, gwamnatin tarayya ta faɗaɗa shirinta na siyar da shinkafa a farashi mai rahusa ga ma'aikata a faɗin ƙasar nan. Shiga ta zo ga ma'aikatan gwamnatin tarayya da ke aiki a faɗin jihar Zamfara, inda aka dukufa wajen tantance ma'aikatan da suka fito daga ma'aikatu, hukumomi da sauran sassan gwamnati daban-daban, haɗi da cire ma kowannensu kuɗin shinkafar, wato ₦40,000, daga katin cire kuɗi, wato ATM card, don su amfana da shinkafar mai rahusa. Wasu daga cikin ma'aikatan da suka zanta da labarun NTA jim kaɗan bayan cika ƙa'idar ta samun shinkafar mai rahusa sun yaba wa gwamnatin tarayya bisa fito da shirin.
Wannan ba ƙaramin ci gaba ba ne ga ma'aikatan gwamnatin tarayya, saboda halin da ake ciki yanzu na tsadar rayuwa da kuma tsadar abinci. To ba ƙaramin tunani gwamnatin tarayya ta yi ba na tallafa ma ma'aikata da wannan shinkafa. Ga an ba da ita akan rangwame na kuɗi ₦40,000.
Next time in za a yi wannan abun, a yi ƙoƙari a rarraba abubuwan saboda kowa ya samu, kuma a kawo su yadda aka ce kowane staff ko ministry a san adadin mutanen da aka gare ta, sai a ba ta adadin abun da take buƙata.
To sai dai bincike ya nuna ba a samu shinkafar daidai da adadin ma'aikatan da ke jihar Zamfara ba, wanda hakan ya sa da yawan ma'aikata ba su iya samun buhu ɗaya ba kamar yadda suka yi tsammani.
Abin da na sani, kamar ofis ɗinmu muna da mutane za su kai kusan mutum 90. Amma adadin abin da aka bamu ƙwaya 45 aka ce aka bamu. Ya kamata a duba wannan.
Muna da staff 62, amma ga shi yanzu mun samu slot na mutum 30. So saboda haka muna kira ga federal government, next time in za ta kawo, ta kawo gaba ɗaya da kowa zai samu.
Ya kamata zuwa gaba in sun samu ne, idan aka bayar irin haka aka ce za a cire kuɗi, to ya kasance a cire shi cikin albashin mutum.
A halin da ake ciki, ma'aikata daga sassan gwamnatin tarayya daban-daban na ci gaba da bayyana ana tantance shaidar su ta zama 'yan ƙasa da kuma na wuraren aikinsu tare da biyan kuɗaɗen shinkafar mai rahusa. Ana fatan shirin na siyar da shinkafar mai rahusa zai haifar da gagarumin tasiri ga rayukan ma'aikata, kamar yadda suke kira ga gwamnatin da ta fito da ƙarin hanyoyin bunƙasa jin daɗi da walwalarsu. Halliru Muhammad Umar.
Masana kiwon lafiya sun bayyana ƙananan yara da kuma dattawa a matsayin waɗanda suka fi shiga cikin hatsarin kamuwa da cutar ɗan sankarau. Ƙwararren likita a fannin cututtuka masu yaɗuwa da ke asibitin gwamnatin tarayya da ke Gusau, Dr. Kabir Muhammad Mande, shi ya bayyana hakan a wata zantawa da ya yi da labarun NTA. Ga rahoton.
Dr. Kabir Muhammad Mande ya bayyana ƙwayoyin halittar da ke haifar da cutar ɗan sanƙarau a matsayin abubuwa masu haɗari waɗanda illarsu ke iya shafan ƙwaƙwalwa ko ma su yi sanadin farfaɗiya ga mara lafiyan. Babban likitan ya ci gaba da bayyana zazzaɓi, ciwon kai, ƙagewar wuya, kasala da kuma amai a matsayin wasu alamu na cewa mutum ya kamu da cutar.
Ana iya suma. Wani ma mara lafiya bayan suma yana iya yayi abin da kamar mafalfaɗiya.
Likitan ya ƙara da cewa ana iya kamuwa da cutar ɗan sanƙarau ta hanyar yin tari, atishawa ko yin mu'amala da mara lafiyan.
Ɗan sanƙarau yana kisa da gaugawa idan ba a ɗauki mataki da wuri ba. Kamar yadda na faɗi, manya da ƙanana duka suna samu, amma ya fi yi ma yara da tsofaffi illa. Ya fi saurin kisa ga yara da tsofaffi. Wannan kuma ya ta'allaka ne da garkuwar jikinsu ba ta da ƙarfi, dandanan jikin zai saki kuma abun ya yi musu illa.
Daga nan sai ya bayar da shawarar yin allurar rigakafin cutar tare da hanzarta zuwa asibiti domin ganin likita da zarar alamun cutar sun bayyana. Ya ce hakan zai taimaka gaya wurin rage yaɗuwar cutar.
An yi kira ga al'ummar musulmi da su dukufa ka'in da na'in wajen bautar Allah Subhanahu wa Ta'ala a goman ƙarshe na azumin wannan watan Ramadan. Wasu malaman addinin Musulunci da ke wannan jiha da suka hada da Sheikh Tukur Sani Jangebe da Malam Kabir Umar Maru suka yi wannan kiran a daidai lokacin da suke zantawa da labarun NTA game da falalar kwanaki 10 na watan Ramadana. Wakilinmu Murtala Bala na da ci gaban rahoton.
Kwanaki 10 na ƙarshe na azumin watan Ramadana kwanaki ne da ke tattare da ɗimbin falala da albarkoki, kamar yadda ya zo a Alƙur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sheikh Tukur Sani Jangebe da Malam Kabiru Umar Maru sun bayyana cewa babbar falala a cikin watan azumin Ramadana ita ce daren Lailatul Qadari, wanda darajarsa ta fi ibadar wata 1000.
Sannan ana son a yawaita sallolin tahajjud a cikin waɗanga kwanaki na 10 na ƙarshe, kuma ana so a yawaita karatun Alkur'ani, a yawaita nafilfili, a yawaita istighfari, a yawaita salati, duk wani abu wanda yake zai kusantar da bawa ga samun rahama Allah da jinƙan Allah, to ana son ya lullunka fiye da wanda ya yi 10 na farko da 10 na tsakiya.
Allah ya haɗa mana girman wanga daren. Malamai suka ce kamar shekara 84 da wasu watanni in kai ibada cikin da kadari, sallah ko karatun Kur'ani ko wani abu, to za a baka lada ko ka shekara 84 duniya kana ibadan nan.
Malaman sun ƙarfafa ma masu imani akan buƙatar da ke akwai na su duƙufa ka'in da na'in wajen gudanar da addu'o'i da bautar Allah Maɗaukakin Sarki, haɗi da riƙa bayar da sadakoki a cikin kwanakin 10 na ƙarshe na azumin watan Ramadana.
Ana son musulmi gaba ɗayanmu kowa ya yi amfani da dama ta yi ya raya waɗanga kwanaki 10 fiye da abubuwan da ya yi na kwanaki 20 da na wuce, domin falalar da ake so a samu a ciki.
Wagga dama ce ta ƙarshe, an can yi 20 za mu ci tun da 19. To wagga kana da damar ka riski abubuwan da kai sakaci ga 20 ɗin ga, amma in ba ka yi ba yanzu ka to shi kenan.
Haka kuma malaman addinin Musuluncin sun shawarci al'ummar musulmi da su yi amfani da kwanakin 10 na ƙarshe na azumin watan Ramadana wurin roƙon farfaɗowar dawwammamen zaman lafiya a jihar Zamfara da Najeriya baki ɗaya. Murtala Bala Gusau, labaran NTA.
An shawarci al'ummar musulmi da su guji furta kalmar saki ga matayensu ba tare da dogon tunani ba. Wani sanannen malamin addinin Musulunci da ke wannan jiha, Malam Usman Muhammad Sodangi, ya bayar da wannan shawara a cikin tafsirinsa na watan Ramadana. Ga wakiliyarmu Zainab Sani Shaibu da ci gaban labarin.
Sakin aure abu ne da ya halatta, to sai dai addinin Musulunci baya son aikata haka har sai an kasa samun sasanci tsakanin ma'auratan. Malam Usman Muhammad Sodangi ya yi bayani akan ƙa'idojin da ya kamata a bi kafin a saki mace. Malam Usman ya yi bayanin cewa a cikin kowane yanayi miji ya umarci matarsa da kar ta yi wani abin da zai iya kawo ƙarshen aurensu kuma ta bijirce masa, to saki ya tabbata ko da a ce tana cikin al'adanta. To sai dai ba zai kore ta daga ɗakinta ba har sai idan ita ta tafi da kanta.
A cikin kowane irin yanayi ne ka ce wa matarka, idan kika yi kaza bakin aurenki, to saki zai faru, ko da ko cikin jinin biki take, ko da cikin jinin al'ada take.
Malamin ya kuma lissafo wasu daga cikin ƙa'idojin da ya kamata mace ta kasance kafin a sake ta.
Ba amfani da wasu hanyoyi na daban kuma bayan abin da shari'a ta rattaba game da wannan lamari, kuma a ce ai scanning don a tabbatar da kuɓutar mahaifa. Daga nan ba sai ta idda ba, tunda manufa daga idda dai a tabbatar cewa ba ta ɗauke da tsatson wanda ya sake ta.
Daga Gusau, Zainab Sani Sha'aibu, labarin NTA.
Gwamnatin jihar Zamfara ta samar da injinonin tela masu amfani da hasken rana domin sauƙaƙa wa jama'a. Wasu masu sana'ar ɗinki ne suka bayyana hakan a wata zantawa da suka yi da labarun NTA game da yadda rashin wutar lantarki ke kawo cikas ga sana'arsu. Ga wakilin Umar Adamu da ci gaban rahoton.
Masana'antu daban-daban da suka hada da teloli na ci gaba da shan wahala a Najeriya saboda ƙarancin wutar lantarki. A wannan wata mai albarka, musulmai da dama na sabunta kaya saboda bikin sallar Idi, inda hakan ke haifar da cunkoso ga shagunan ɗinki. A garin Gusau, teloli da masu sana'ar ɗinkuna sun koka da yadda yawan ɗauke wuta ke barazana ga kasuwancinsu.
Da ana samun wutan NEPA, to insha Allahu ta'ala ba wani cikakken ƙalubale da za mu samu ba irin wannan. Akwai ƙananan 'yan masana'antu wanda ka buƙatar gwamnati ta tallafa musu, don yanzu kamar yanzu yadda ake samun matsalar NEPA, akwai an samu ci gaba na abin da ya shahi sola. In yanzu misali injimominmu da muke aiki tare da su wannan wurin, an ɗan ƙoƙarin kawo wasu injimoman waɗanda motors ne ake sa masu shi ainihin kekunan ɗinkin, wanda in a ce misali akwai sola, ka sa sola, to insha Allahu ta'ala ko da ba wutan NEPA karan kanta za ka iya aiki.
Sai dai duk da matsalar ƙarancin kuɗi da 'yan Najeriya ke fama da ita tare da ƙarancin wutar lantarki, masu sana'ar ɗinkin sun bayyana ra'ayoyi game da yanayin kasuwar ɗinki a azumin watan Ramadana na wannan shekara.
Gwamnan Zamfara na san yana ƙoƙari wurin taimakawa abubuwa haka. So in ya je hoton ga ɓangaren, yana iya yi mana abin da ya kamata. Ni na ma yana iya mana wani abu guda, ya ɗan hitar mana da wani loan scheme haka.
Waccan shekara ko da an ka ce 10 ga azumi na ba ansa ɗinki, amma wagga shekara har 8 ga azumi, 9 ga azumi, banda kayan mutum 10. Duk kayan da aka garan ma nan da kwana 5 ɗin gane da na wuce baya sun ka shigo.
Waɗanda suka zanta da labarun NTA sun nemi agajin gwamnati da ta taimaka wajen magance masu matsalolinsu, musamman ta fuskar ƙarancin wuta. Ana sa ran cewa idan har gwamnati ta tallafa wa teloli da ba su bashi mai sauƙi domin su mallaki na'urorin ɗinki na hasken rana, to hakan zai ƙara inganta sana'arsu tare da rage tsadar ɗinki a masana'antar. Daga Gusau, Umar Adam, labarun NTA.
To jama'a, da wannan rahoto na Umar Adam muka kawo ƙarshen labarunmu na wannan dare. Mu kwana lafiya.